Tun abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya a yanzu, to yaƙin dai ya ci gaba kamar yadda aka saba sanin yaƙi ana yi tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Amma yanzu abin da yake faruwa shine a ita Amurka da Isra'ila su biyan yanzu yaƙin da suke shine tattalin arzikinsu ya taɓu. Har-haren da Iran ta kai kan kadarorin Amurka da Isra'ila a Gabas ta Tsakiya, a ƙasashen Larabawa, wanda ya shafi kamfaninnikan mai da bankuna da gine-gine inda suka zuba kuɗi, investment kenan, hannun jari, da kuma matatun gas, gaskiya abin ya ta'azzara. So da yanzu Amurka tana yin wata dabara ne na tsaida yaƙin da Iran don ta riƙa samun, wato ta ɗan tattara abin da ta tattara na daga abin da ya shafi kuɗi da kuma sojoji da makamai, a sake ci gaba da yaƙi. Shi yasa ta bullo da dabarar wai ai sulhu tsakaninta da Iran.
Ita Amerika.
Eh, amma ita Iran ta ce ita ba ta ce ai sulhu ba, ita ba ta cikin wani maganar sulhu da Amurka. Saboda Amurka ta yaudari Iran har a wuri guda biyu, har a wuri guda biyu ta yaudari a ita Iran. Yaudara kuma da ta Iran shine sun yaudari Iran a Muscat lokacin da aka yarjejeniya da Iran da Amurka, ita kuma Oman tana tsakani. To Amurka ta yaudari Iran a Muscat. Sannan bugu da ƙari, Amurka ta sake yaudarar Iran a Geneva. Ana yin maganar sulhu, kafin a gama, da Amurka ta ga babu yadda za a yi ba ta samu nasara ba a maganar, ta yi ta kai wa Iran hari. To kaga kenan sun yaudari Iran har sau biyu. Shi ko mumini baya da a sare shi sau biyu a rami ɗaya, kamar da hadisi ya tabbatar. So da haka Iran yanzu sun yanke hukunci ba su ƙara zaman sulhu ko yin wata yarjejeniya da Amurka ba. Amma yanzu Trump shi kaɗai yake kiɗansa, yake rawarsa, ma'ana shi kaɗai ne yake cewa wai Pakistan ta shiga tsakani, ga ƙuduri na Amurka guda 15, ma'ana plan guda 15 wanda zai yi yarjejeniya tsakaninsa da ita Iran. Ita Iran ta ce bata san wannan sulhun ba, babu bakinta, babu yaddata, babu kuma wakilanta a ciki. Trump ne yake sulhunsa shi shi kaɗai. Na gaya maka ya samu matsala yanzu, ya zama frenzy, wato kamar ya samu taɓin hankali, saboda yana ganin Iran nan da nan za a yi a gama da ita, amma kuma ga wancan hula ba dare ba ya kai sa asuba. So da haka wannan matsalar tana damun Amurka. Can kuma a gida a Amurka, gashi can 'yan jam'iyyar Democrat da Amurkawa wayayyu su ne masa mummunar zanga-zanga, ana cewa ya sauka daga mulki, ana cewa majalisar Amurka ta tsige shi. Duk da na san bai tsigu ba saboda yana da gatan Yahudawa na Amurka. To amma matsala ce yake fuskanta, wato a cikin gida mai tsauri daga 'yan Amurka. Sannan shi isa Trump yanzu isa ke cewa da Larabawa, lallai lallai Larabawa waɗanda Iran ta kai wa sansanin Amurka hari a ƙasashensu su zo su haɗu da shi da Isra'ila a yi wannan yaƙin. Saboda me? Saboda neman kuɗi. Domin kuɗin Amurka, gaskiya Amurka tattalin arzikinta yana girgiza fa, yana girgiza ainihin. Isra'ila ma tattalin arzikinta ya girgiza ainihin. Saboda haka suna neman taimako yanzu, yaya za a yi a ci gaba da yin yaƙi? Saboda haka suke neman haɗin kan Larabawa, especially ba irin ma ƙasar Saudiya, Saudi Arabia da Qatar, su kawo kuɗi dala tiriliyan 5 a ci gaba da yaƙi. Shi Muhammad bin Salman, Trump ya ce da shi a kawo kuɗi, yaƙi sai da kuɗi. Amurka fa wannan yaƙin ya taɓa tattalin arzikinta. Amma shi Muhammad bin Salman ya ce to ai su yanzu Saudiya kaza kaza babu kuɗi. Shi kuma Trump ya ce sun kawo kuɗi. To da haka yanzu da Saudiya da Qatar dole su haɗa aƙalla tiriliyan 5 na dala su ba wa Amurka domin a ci gaba da yin yaƙi da Iran. Idan kuma ba su ba da kuɗi ba, to fa gaskiya Amurka za ta gaza, Iran kuma za ta ci gaba da yin abin da take a Gabas ta Tsakiya, ma'ana za ta rushe Isra'ila gaba ɗaya. Sannan kuma Larabawa su a tunaninsu suna cikin haɗari idan Iran ta yi nasara a wannan yaƙin. Da haka yanzu aljihun Saudiya ake so ya fito da aljihun Qatar, domin na ji shi shugaban Qatar yana bawa Amurka kaimi cewa a ci gaba da yaƙar Iran. Kaga zai ba da kuɗi kenan.
Shi ma shugaban Saudiya sun ba wa yanzu a Amurka base ɗinta. Sun ba Amurka base a Saudiya, sannan kuma sun yi da Amurka ta yi amfani da sararin samaniya ta haura wannan teku ta je ta kai wa ita Iran hari. To ina masu cewa da wai Iran tana kai wa Saudiya hari bayan kuma ita Saudiya bata yaƙi Iran ba? To gashi yanzu ta ba da base ɗin. Da suke cewa da Saudiya ba ta ba da base ɗin ba kamar yadda da ta faɗa. To yanzu ta ba da base ɗin kuma. Ta ba Amurka sansani yanzu. Kai, jiya ma Iran ta kai wa sansanin Amurka hari a Saudi Arabia. Sun kashe sojojin Amurka da yawa a wannan sansani da Saudiya ta bawa a Amurka a cikin Saudiya. Sun kashe mutane da yawa, sojojin Amurka, Iran ta kashe su da yawa a jiya jiyan nan. So da aka kaga yaƙi fa ya ci gaba, sai dai salon da yake ɗauka na tattalin arziki ne. Sannan akwai matsalar Pakistan. A ita Pakistan, kasan sun yarjejeniya da Saudiya cewa duk wanda ya kai wa Saudiya hari, su ya kaiwa, wanda ya kai wa Pakistan hari, Saudiya ya kaiwa. Sun yi yarjejeniya. To da haka Pakistan sun fito sun ce su suna goyon bayan Saudiya saboda Saudiya tana kare masallatan nan guda biyu, Haramain. Ka gane? Su kuma sun ce tunda suna kare Haramain, su kuma za su kare Saudiya. To da haka yanzu dai magana da ake ciki, kaga abin da yake nunawa, ana so a shigo da Pakistan cikin wannan fada.
Zuwa gwabza.
Eh, ma'ana tunda tana akwai yarjejeniyar tsaro tsakaninta da Saudiya, kuma gashi Iran ta kai wa Saudiya hari, to Pakistan za ta shigo, alal misali, ta kai wa Iran martani. To idan Pakistan ta shigo ta kai wa Iran hari, abun fa ba zai kyau ba.
Ga musulmai.
A ba zai kyau ba.
Har ga duniya ma.
Ai dalili shine idan Pakistan ta shigo, to kaga kenan partnership, alliance ya shigo. To ita ma fa Iran ba ita kaɗai bace, tana da nata alliance ta.
Wanda take tare da
Akwai Rasha, akwai China, akwai Koriya ta Arewa. Sun yi alliance da su a wani gari Shanghai wanda muke kira Shanghai Military Organization Cooperation. In ka taba Iran, ka taba Rasha. In ka taba Rasha, ka taba China. In ka taba China, ka taba Korea. To su ma in Pakistan ta shigo saboda alliance ta shiga wa Saudiya, to su ma waɗannan ƙasashen za su shigo wa Iran saboda su ma suna da alliance. Sannan kuma can again NATO su ma su shigo da Amurka dai a haɗe a taimaki kuma Saudiya. To kaga yaƙin zai iya zama, alal misali, yaƙin duniya na uku.
Haka alamu suke nuna.
Haka alamu suke nuna matuƙar Pakistan ta shigo. Sannan kuma zai iya yiwuwa idan Pakistan ta shigo, ka gane, za ta taimaki Saudiya. Idan suka fara gwabzawa da Iran, Amurka da Turawa Sai su janye, sai abin musulmi su kashe kansu da kansu.
sai su janye.
Duk wannan za ta iya faruwa, duk wannan za ta iya faruwa. Sannan Pakistan yanzu ta shiga tsaka mai wuya. Kasan da aka rufe zirin Hormuz, a cikin waɗanda Iran ta yadda da su, yan uwanta musulmi, akwai Pakistan. Ta ƙyale jirgin Pakistan yana shiga isiyo mai ya fita. Ashe Pakistan munafunta Iran suke. Idan sun siyo man, ashe Isra'ila suke bawa.
Su Pakistan?
Eh, Isra'ila suke ba. Kuma yanzu Iran ta gano haka. So da haka Iran yanzu ta faɗa ba za ta ƙara yadda da Pakistan ba har abada. Ta yaudare su, to yanzu ba ta ƙara yadda da Pakistan ba.
Tsohon zumunci ya rushe.
Eh mana, kaga Pakistan ta ja kanta, tunda ita Pakistan ba ta da komai fa, ba ta da komai in ka haɗa ta da irin su Iran. Pakistan talaka ce, ba ta da komai. So da haka kaga yanzu Pakistan ta ja kanta, ta ci amana Iran. So da haka Iran ba ta ƙara yadda da Pakistan ba. Sannan kuma Pakistan kuma ma tana cikin matsala. Wannan goyon bayan da take nuna wa Amurka, alal misali, akwai matsala. Manufafin Amurka da Isra'ila a lallaba Pakistan a hankali su ƙwace nukiliyan Pakistan. Idan suka ƙwace nukiliyan Pakistan, ta zama holo ko bata da makamin nukiliya, sai kuma su zuga India ta afka musu a rusa ta.
Tun da dama suna da jiƙaƙƙiya.
Eh, ai su musulmi ne ba sa so. Har Pakistan suka mallaki nukiliya a 1976, to suna nan abun ba sa jin daɗi.
Yana ransu.
Kaga India ma ta mallaka 1974, ita kuma ta riga ma Pakistan mallaka. To amma India, tunda mushirkiya ce, alal misali, ita ma tana bin Amurka. To da Pakistan da India suna bin Amurka, to amma gwanda India a gurin Amurka da Pakistan. Saboda me? Pakistan musulma ce. Saboda kai sun fi goyon bayan India da Pakistan. Saboda haka za su lallaba Pakistan su ƙwace nukiliyan nasu ko su lalata shi. In sun tabbatar Pakistan bata nukiliya, sai su zunguri India, India ta kai musu hari, ta fata-fata da su. Wayan da ake so a Pakistan ne, Pakistan sun kasa gane.
Ko su ake su amfani ma da nukiliyar nasu akan Iran ne in aka fara gwabza?
Duk zai iya yiwuwa. Ai su Yahudu da Nasara kullum so suke yin musulmi, ma'ana kashe dan uwansa musulmi. So suke su haɗa faɗan musulmi da musulmi, especially masu ƙarfi, su gwabza, ƙarfin su ya ragu don musulunci ya samu rauni.
Wannan wani plan ne da Isra'ila da Amurka suke wa Pakistan, amma Pakistan bata gane ba. Yanzu kaga Pakistan an haɗa ta faɗa da Afghanistan. Afghanistan mece ce Afghanistan? Afghanistan ƙasa ce, ka gane, mai rauni. Akwai rauni a Afghanistan, ba su da arziki, ka gane, ƙasa ce kuma wacce ta sha wahalar yaƙi. Shekara 10 Rasha ta yi fa tana da gargaje Afghanistan. Rasha da ka sani, Soviet, shekara 10 ta yi tana yaƙa Afghanistan. Sun kashe mutum miliyan 2 a Afghanistan, Rasha. Bayan Soviet, America ma ta je ta yaƙi Afghanistan. Sun kashe mutum miliyan 1 a Afghanistan tsawon shekara 20. Kaga tsawon shekara 30 Afghanistan a cikin yaƙi take.
Ta daidaici.
Rasha da Amurka sun daidaita ta. To sannan kuma mutanen nan kuma Sunni ne fa, Sunni ne a Afghanistan. Mutanen nan kuma sai kuma ke Pakistan yanzu ki zo a haɗa ku faɗa da Afghanistan? Faɗan boda, har ki je ki ringa ɗaukan jirage kina mata lugude kamar wani abin arziki ke ba burgewa kike ba. Ai Pakistan ke a Afghanistan ai kamar kawai ce, musulmi ne Sunni. In ma wani abu ne, ke za ki iya zuwa ki jagora tsakanin ku ku yi sulhu. Amma kya dinga ɗaukan makamai kina zuwa kina bombing ɗin Afghanistan, ƙasa musulmi yar uwarki Sunni. Wannan abun kunya fa Pakistan take yi. To fa duk wannan fa ziga America ce fa da Isra'ila. Suna ziga su su faɗa da 'yan uwansu musulmi. Daga ƙarshe kuma ina gaya maka, Allah, ina gaya maka, bana malami bana boka, za su lalata wa Pakistan tsarin nukiliya, su ɗebe nukiliyan ko su lalata shi. Sannan bayan haka su ziga India su afka musu a rusa ta gaba ɗaya. Tunda inda musulmi mallaki nukiliya, Yahud da Nasara ba sa so, saboda su burin su dama su rusa musulmi da musulunci. Duk ko musulmin da yake da makamin nukiliya to ya zama musu barazana. Shi sa ga yanzu ba sa son Iran ta mallaka ai, ko kuma ta mallaka suke so su rusa. Sannan China, aiki ya samu China.
Wani irin aiki?
Yawwa, China ai ita ce uwar gidan Pakistan.
Ita ce uwar gijiyanta.
Yau, uwar gijiyanta. Sannan China da India suna cikin BRICS. Sannan India ba sa shiri da Pakistan. Pakistan ba memba ce ta BRICS ba, amma India memba ce ta BRICS. So da haka da India da Pakistan ana faɗa. Can China da India suna tare saboda BRICS. Sannan kuma can China da Pakistan suna tare saboda ƙawance. Sannan kuma Pakistan da India ba sa shiri. So da haka aiki ya samu China ta san yadda za ta daidaita tsakanin India da Pakistan. Wannan a matsayinta na memba na BRICS, India kenan, wancan kuma a matsayinta na ƙawarta. So da haka idan kuma rikici ci gaba da ɓallewa tsakanin Pakistan da India, China tana cikin matsala. Har yanzu ma da Pakistan take son ta shiga cikin rigimar Gabas ta Tsakiya, China tana cikin matsala. Ya kamata China ta tsawatar da Pakistan game da shiga cikin rigimar Gabas ta Tsakiya, domin ita ce uwar gidan Pakistan, ita China. In kuma ta bari Pakistan ta shiga, to shikenan, idan Pakistan ta yi rauni, ita ma raunin zai iya taɓa ta ita kanta China.
Ta yi ta fuska.
Eh, ta fuskar suna rigima da India, ita ma China mai a suna rigima da India. So da haka za ta yi amfani da Pakistan ta raunana India. To in Pakistan ta yi rauni kuma, ka gane ko, ita ma China za ta iya samun rauni idan India ta tasowa, alal misali, China. So da haka a cakuɗa abin yake a wajen. So da haka yanzu aiki ya samu China, siyasa ta samu China, ta shiga ta siyasa ta sulhunta India da Pakistan, sannan ta hana Pakistan shiga cikin rigimar Gabas ta Tsakiya. Sasancin da za ta yi da India da Pakistan shine saboda kawai India member ce ta BRICS. To aiki ya samu ita a China kenan. So da haka wani da ake toyawa a Gabas ta Tsakiya a yanzu shine za a yi haɗaka tsakanin Amurka da Isra'ila da ƙasashen Larabawa a afkawa Jamhuriyar Musulunci ta Iran a yaƙi. Su Amurka suna da makami da su da Isra'ila, Isra'ila kuma tana da tactics, su kuma Laraba suna da kuɗi. Saboda haka za su haɗa duk waɗannan tare a yaƙi ita a Iran.
Amma kana ganin ƙasashen Laraba za su iya ba da kai bori hautun da Saudiya ta fara buɗe ƙofa?
To ai ma'ana ai sun ma bayar, suna goyon bayan ita Amurka. Za su iya ba da kowane kuɗi. Ai zira su suke yi, suna zira su ne su ce idan muka bar Iran, Iran za ta far muku, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Su kuma su tsorata, sai su ba su kuɗi. Su kuma haka suke so dama su shigo a yaƙi Iran, ka gane ko, da sunan ana kare Laraba, amma fa ba da haka ba ne, da sunan su kare Isra'ila ne. Ɗaya kenan. Na biyu kuma da sunan su ɗibi mai a Gabas ta Tsakiya. Don ko faɗan Saddam dalili ne na mai. Bana mantawa shi tsoho Bush na farko, sanda aka yi faɗan 1991 da Saddam Hussein, ya gaya Amurka da suke zanga-zanga wai kai yaƙi, yace ku Kuma tsine wa yaƙin, amma dai idan ba ku yadda an shiga yaƙi ba, ku Amurkawa za ku sai gasoline. In an ce gasoline, fetur kenan. Gasoline suke cewa su, ba sa cewa petrol. Za ku sai gasoline duk galan ɗaya, duk galan ɗaya dala 20. A wancan lokacin fa, 1991, za ku sai gasoline, ma'ana fetur, duk galan ɗaya dala 20. Kaga yana nuna musu za mu je Iraki ne mu ɗibi mai a Kirkuk da Mosul, mu zo ku ringa samun sauƙin mai a gida. So da haka dalilin shiga faɗan a Iraki da Amurka ta yi kawai dalili ne na mai. Kuma hakan ya nunawa da suke faɗa a Kuwait, Saddam Hussein ya sa Amurka a gidan Bush na Amurka ya rasa wato rijiyoyin mai guda 100, oil rig guda 100 Saddam ya kona, suka rasa a Kuwait, su rasa wannan arzikin a Kuwait. Saboda haka dalilin haka da kuma sa su faɗi zaɓe a Amurka, sun yi abun kunya, sun kai 'ya'yan mutane an kakkashe, jama'a suka juya musu baya, suka ƙi zaɓar su, aka kada su a zaɓe, da kuma asarar rijiyoyin mai guda 100 da suka yi a Kuwait, wannan dalilin yasa suka afka Saddam Hussein. So da haka su Amurka a Gabas ta Tsakiya sun shigo ne da manufa guda biyu: na ɗaya, su ba Isra'ila tsaro; na biyu, su ɗibi mai a Gabas ta Tsakiya, su ɗibi arziki. Ai su kudaje ne, duk inda zaƙi yake suna wajen. So da haka Larabawa su yi a hankali, arzikin suke faso su ɗebe, ba wani abu ba. So da haka shi sa suke yi musu dodo da Iran, ka gane, tarko da Iran, su kuma suke yadda. So da haka daga sun haushi kenan.
Har yanzu a duniya masu sharhi akan wannan yaƙi an kaza cimma matsayar cewa shin Netanyahu yana raye ko kuma a'a baya nan. Idan ma yana raye, anya bai da wani rauni wanda baya so duniya ta gan shi? Ana ta cece kuce a kansa. Ban sani ba ko ma Nasiru ya bibi yadda masana tun daga Gabas ta Tsakiyar suke ta faɗin haka.
To ai maganar Netanyahu babban al'amari ne. Dalili, Isra'ila su suke da control na media, su suke yada propaganda a duniya. Abinda suke so ku ji ko ku gani shi kuke gani, abinda duk ba sa so ku ji ko ku gani ba ku gani ba. Saboda me? Saboda media ta duniya gaba ɗaya, kafafen watsa labarai na talabijin da na gidajen rediyo yana hannunsu, su suke juya shi. Netanyahu idan ma ya mutu, alal misali, ba su faɗa ba. Ka san dalili ba su faɗa ba? Dalili shine idan suka faɗa to za a tafa Iran, a ce Iran ta kashe Prime Minister Isra'ila. Credit ɗin mutuwar Netanyahu zai je ga Iran, saboda Iran ce ta kai hari a inda suke meeting a bunker, burumbusai suka danne shi da shi da wasu makarrabansa. To idan har Netanyahu ya mutu ba su faɗa ba, saboda abun zai koma a ce ai Iran ta kashe Netanyahu. Za su yi shiru da abun sai an daɗe, su ci gaba da jan mutane da amfani da AI, artificial intelligence, suna jan hankalin mutane, suna nuna Netanyahu. Sun iya sarrafa technology, za a iya ganin sa gashi yana magana, gashi yana kaza, gashi yana kaza, gashi yana kaza, kuma baya nan ɗan alal misali. Za su yi amfani da wannan su ci gaba da jan hankalin mutane har sai wani dogon lokaci, sai su ce ba shi da lafiya, yana asibiti. A ƙirƙiro ciwo a ce bai da lafiya, bayan ɗan wani lokaci sai a ce kuma ya mutu. Kaga an rufe waccan fahimtar cewa Iran ce ta kashe shi, ka gane ko? Sai a ce ai rashin lafiya ya mutu, shikenan kawai, dan kada Iran ta ɗauki wannan a kambun girman cewa ta kashe Netanyahu.
Ta yi kuma ramuwar gayya akan abin
Ta yi ramo gayya akan abin da aka yi Khomeini ba. To suna da wannan damar saboda suna da control na AI da dukkanin media da amfani da propaganda. Kai, suna da wani abu ma da ake cewa big lie technique.
Shi ya yake?
Big lie technique, a mai da ƙarya gaskiya, a mai da gaskiya ƙarya. Big lie, kamar yadda suka yi a 9/11, big lie technique. Haka David Duke ya faɗa, wani shugaban ƙungiyar haɗin kai ta Amurka da Turai. Big lie technique, suna da wannan damar, suna da wannan damar. Saboda haka idan Netanyahu ya mutu ma, alal misali, sun ɗau wannan tsarin, ai lokaci baya ƙarya, za mu gani ko ya mutu ko bai mutu ba. Amma yanzu duk abin da zaka faɗa akan Netanyahu ya mutu, duk da kaga akwai kafafen yada labarai na Rasha da China da suka ta nuna wasu abubuwa haka tamkar ya mutu. To amma duk abin da zaka iya faɗa, tunda su Isra'ila su ne da haƙƙin su ba da sanarwa cewa ya mutu, idan ba su ce ya mutu ba, za ka iya faɗan ba daidai ba. To da haka mu bar lokaci ya zama alƙali akan maganar mutuwar Netanyahu.
Nam. To kamar yanzu in har Amerika za ta fara kiran a zo a sulhu, me haka yake alamta ko yake nuna duniya kenan?
Gazawarta da kuma nasarar Iran. Amurka ta gaza kenan, kuma Iran ta yi nasara kenan.
Duk da gargazar da aka ga tayo Iran.
Ah to, ai su ma sun ragargaji Isra'ila ai. An ragargaji Iran tabbas, an mata rusau, Ita ma kuma rusau ɗin ita kuma da ta yi wa Isra'ila ya fi wanda Amurka da Isra'ila suka yi mata. Ai ita Amurka, inda za ka taɓa Isra'ila, kamar zuciya ce a jiki. In ka taɓa zuciya, ai ka gama da jiki, tunda zuciya ita ce jiki ko ita take kai sako jiki. In zuciya ta mutu, jiki ya mutu ma ko? To ai ita Isra'ila zuciya ce ta Amurka. To da haka taɓa Isra'ila da Iran ta yi, ta taɓa zuciyar a Amurka. So da haka rusau ɗin da a Iran ta yi wa a Isra'ila, ai Amurka da Isra'ila ba su yi wa Iran ba. So da haka duk abin da yanzu abin da ake nunawa, Iran ce da nasara, domin yanzu gashi Amurka tana neman sulhu da kanta. Wanda kuma da yake neman a yi sulhu, ai shi yake shan wahala.
Ya da ku.
Ai shi yake shan wahala. Wanda kuma ya ce kada a yi sulhu, ai kaga shi yake nasara kenan. So da haka wannan abin da ya nuna kenan, Iran ce a gaba a nasarar yaƙin da ake a Gabas ta Tsakiya. Ai akwai wani abu da muke cewa game theory a international relation. Game theory, muna ɗaukan duniya gaba ɗaya kamar game ne, kamar wasa ne, ka gane? Fagen siyasar duniya da kuma ita kanta dangantaka ƙasa da ƙasa, international relation kenan, ana ɗaukansa kamar game ne. Shine muke cewa game theory. Akwai win-win, wannan ya nasara, A ya nasara, B ya nasara. Akwai win-lose, A ya yi nasara, B ya rasa. Akwai lose-lose, A da B da sun rasa. To yanzu a abin da ake ciki yanzu, ana cikin win-lose. Iran ta yi winning idan an tsaya an yi hukunci, an ɗauko rusau ɗin da aka yi wa Iran da rusau ɗin da Iran ta yi wa Isra'ila, an ɗauko manya-manyan scientist da Amurka da Isra'ila suka kashe wa Iran, da manya-manyan malaman addini, da manya-manyan 'yan siyasa, da manya-manyan sojoji. Kasan Isra'ila da Amurka sun kashe musu wannan da yawa. To idan da an ɗauko wannan asarar da rusau ɗin da suka yi a ita Tehran da Isfahan da sauran birane a Iran, da kuma wanda ita Iran ta yi a Isra'ila, alal misali Tel Aviv, Bethlehem, Jerusalem da Haifa, da kuma kadarorin Amurka, ka gane ko, da ita kanta Iran ta rusa a Gabas ta Tsakiya, da waɗannan manya-manyan reda-reda ɗin da Iran ta rusa a Gabas ta Tsakiya, da sojojin Amurka da Iran ta kama da waɗanda ta kashe, da sojojin Isra'ila wanda ita kanta Iran ta kashe, da kuma sojojin Isra'ila wanda Hezbollah suka kashe da waɗanda aka kama, in ka ɗauko kai comparison, ka gane ko, za ka ga tabbas Iran ta yi nasara. So da aka win lose game ne. Iran ta yi nasara, Amurka da Isra'ila sun yi asara, ka gane ko, sun yi losing. Wannan abin da yaƙin ya nuna kenan. Wannan abin da yaƙin ya nuna kenan.
Amma ana ganin kamar ita Iran, gurin da take ƙoƙarin samar da nukiliya ma, Amerika ta tashe shi daga aiki.
To ai abin da ake gaya wa Amurka, sun je sun jefa bunker buster bomb, ka gane ko, a Arak da Bushehr da Isfahan da ita kanta ɗaya tashar nukiliyan tata a Natanz. Duk sun je sun jefa wannan bunker buster bomb, wanda shi fa wannan bomb ɗin yana fasa ɗakin wanda yake ya kai tsawon mita 5. Mita 5 kamar ka buɗe hannayenka haka gaba ɗaya shine mita 1. Mita 5 fa zai faffasa can ƙarƙashi ne. To duk sun je sun kai hari wuraren nan. Na tabbata maka, Shazali, da makamin nukiliyar Iran yana nan, ko kuma uranium da plutonium da ake sarrafa makamin nukiliya na Iran yana gurin, wallahi sai an ga radiation, sai an ga tiriri. Tiriri zai tashi ya kashe mutanen Iran ma. Tunda suke cewa sun farwa tashoshin nukiliyar Iran, ka taba ganin radiation ya tashi? Babu radiation. So da ka tashoshin nukiliyar Iran ba a nan suke ba.
To ko dai inda na jirgin roban yake da aka ce sun hillace su nan nan suka riƙa kawo.
Yawwa, decoy kenan, decoy nuclear stations, ma'ana tashoshin roba na nukiliya. Nan suke kai hari, nan suke kai hari. Inda Iran, na ga muku inda nukiliyan Iran yake, a ƙarƙashin dutsen Zagros yake. Dutse ne kurma kamfa, ba fa mountain ba da yake da ƙasa, a'a, dutse ne kurma. Kuma ita kanta Iran akan dutsen take, Mountain Zagros. Kuma duk wani makami da ka sani, ko ma makamin nukiliyan, sai dai yayi da kaya dawo, ba zai iya fasa ya shiga nan gun ba. Sannan kuma daga inda shi ma'ana doron ƙasa yake, wato mita 600 ne ƙasa inda makamin tashoshin nukiliyar Iran suke. Sannan kuma sun musu ramin gafiya Nan kilomita 1 gabas, kilomita 1 sama, kilomita 1 ƙasa, kilomita 1 kudu, kilomita 1 yamma, kilomita 1 arewa. Haka fa suke. In ma ka fasa nan, can ba zai fasu ba. Mobile industry ne a ciki fa suke yi. So da haka ta ina za a rusa tsarin nukiliyar Iran? Ta ina? So da haka Amurka suna zuwa ne kawai su yi bambamin su, su jefa bamai a matsayin cewa sun rusa tashoshin nukiliyar a Iran. Amma fa da an ga tururi, da an ga radiation, da tabbas an harbi rumbun nukiliyar Iran ko inda suke sarrafa a uranium. Sannan su Iran kaga sun kai wa Dimona hari. Ina ne Dimona? Tashar nukiliya ta Isra'ila. Kuma a jikinta akwai a gidajen sojoji, barikin sojoji da kuma gidajen nuclear scientist, ka gane? Amma duk Iran ta kai hari, ta kakkashe wasu nuclear scientist din da sojojin, wasu kuma sun gudu. Sannan ta lalata wannan Dimona ɗin, ma'ana tashar nukiliyar Isra'ila. Ko da yanzu tashar nukiliyar Isra'ila ba ta zama serviceable ba, ba ta zama operational ba. Yanzu ba su yi amfani da makamin nukiliya ba. An lalata tashar, an lalata facility din gaba ɗaya. So da haka akwai matsala ga Isra'ila. Kuma abin da zai baka mamaki shine yanzu saboda munafuncin duniya, kaga Egypt, Misra kenan, da Jordan yanzu sun buɗawa Isra'ilawa hanya, suna yin hijira daga Isra'ila, suna fita ta Jordan, suna fita ta Rafa ta Egypt kenan, suna guduwa, suna barin Isra'ila. Amma kaga lokacin da ita Isra'ila ta tattare Falasɗinawa a Gaza, ta nemi musu lugudan wuta, bayan da ba a yi ba da Egypt su buɗe Rafa, Falasɗinawa nan samu gudu, su gudu su hijira daga hararen Isra'ila. Misra, Egypt ta ƙyadda, Jordan ta rufe bodarta, aka tattara Isra'ila su, Isra'ila sai ta ragargaza su, ta kashe su. Amma yanzu kaga da yake Yahudawan ake ragargaza, sun buɗe musu bakin bodar Jordan da Egypt, Yahudawan suna zirarewa, suna guduwa. Kaga munafunci ko? To Larabawa sun lalace malam, Larabawa sun lalace. Shi isa Isra'ila sai bango ya tsage kadangare ke samun gurin shiga. Lalacewar Larabawa shi jawo Isra'ila take yin abin da ta ga dama a Gabas ta Tsakiya. Sannan dagewar Iran da bata yadda Isra'ila ta yi abin da take ba, shi ya jawo duk ake yin wannan yaƙin da Iran, da kuma ita United States of America ta tana goyawa ita a Isra'ila baya. Sannan Rasha yanzu ta kawo makamai fa.
Ina ta kaiwa?
Ta Iran, zirin Hormuz ta je ta kai wato submarines, jiragen nan na ruwa masu yin kwantan bauna, kuma duk masu sarrafa makamin nukiliya. Shine hadarin. Guda 10 ta je ta ajiye a zirin Hormuz. Sannan sun kara wa Iran makamin S-500, wani irin makami ne anti-missile wanda zai iya harbin jirgi ko wani missile tsawon kilomita 500 daga inda yake.
Kawai.
Eh, redarsa za ta hango shi tsawon kilomita 500, zai harbe shi. Shine S-500 na Rasha ne. Rasha ta kara Iran. Sannan Rasha ta kara Iran jirage masu haɗarin gaske wanda ba sa harbuwa, SU 35, ta ba su ina jin guda 15 zuwa 20 Rasha, a wannan tsibirin da ake so a je a kori sojin Iran a mallaki. So da haka akwai matsala. Yaƙi fa bai ƙare ba. Sannan kuma ana ƙara wa yaƙi wato ma'ana kalangu, ana masa kuge, yaƙi zai ci gaba. Sai dai wannan tsarin da ita Amerika ta ɗauka na ɗan tsagaita wuta ba fa wani abu take ba, tana da tara makamai ne da sojoji. Ai yaudara ce.
Iska take ja.
Yawwa, yaudara ce, yaudara ce. Sannan sun sai yaudari Iran su da tara sojoji da makamai da kuɗi, su ƙara komawa a sake ci gaba. Ita kuma Iran ta riga ta gane su. So da Iran yanzu ta tara soja daga 600,000 zuwa miliyan 1, suna jiran a shigo ta ƙasa. An su suke wa yanzu a yi ground operation, a shigo ta ƙasa a cimma Iran, a fitar ta kasu. Su kuma Iran sun shirya yanzu. Kuma ina ta faɗa, ba ka gaya Iran irin a yaƙin ƙasa ba. Sun saba ƙishirwa da yunwa da sanyi da tsanani a cikin Sahara. Tun lokacin Saddam, ina ba da misali, haka suka dinga yaƙi a cikin Sahara. Balantana yanzu suna da makami, suna da technology, suna da dabasi. So da haka yaƙin ƙasa in aka ce za a yi, matsala za a samu. Na san dai bai fice a ɗauko Abrams tank ba, tankokin Amurka, da kuma Leopard, ka gane ko, irin tankokin ita Germany Leopard, da kuma Merkava tankokin ita Isra'ila, da kuma ina jin abin da ya shafi cannons na Faransa a tattaro a ce za a shigo Iran. To ba ma Iran ba, Hezbollah, ita wannan Merkava tank ɗin ta Isra'ila da ake takama da ita, Hezbollah sun farfasa ta, balantana Iran.
So da haka Rasha sun ba wa Iran anti-tank missiles masu ƙarfi, waɗanda duk tankar da suka harba sai ta tarwatse. So da haka da kuma irin wannan howitzer na Faransa. Saboda haka akwai matsala. Yanzu dai yaƙi gaskiya shiri ake ƙare masa, kuma ba a koma ba, a daina ba.
Tunda mun
AMC Hausa, hasken al'umma.